To shi wannan rikici da ake magana na Isra'ila da Falastinu, wanda ita kanwa uwar gami ƙasar Amurka ta ƙara ƙoƙarin yunƙurin faɗaɗa shi da launa shi da sanya shi ya ɗau sabon salo. Komai zai iya faruwa, kamar yadda wasu suke hasashen cewar zai iya tafiya ya kai ga yaƙin duniya wato na uku. Amma dai ba ma fatan a ce an kai ga wannan yanayin, domin akwai makamai na ƙare dangi waɗanda idan ƙasashen da suke da su ya kai ga za su sake su, zai iya kashe aƙalla mutum biliyan 2 a duniya, domin zai shafi kowane sashi na duniya.
Wani masanin tsaro a tarayyar Najeriya, Dr. Yahuza Ahmad Getso kenan, a daidai lokacin da yake yi wa tashar GTR Hausa ƙarin haske, wanda ya ce wannan takaddama ta ƙasar Isra'ila da Iran ɗin za ta iya haddasa yaƙin duniya karo na uku. A jiya ne dai ƙasar Isra'ilan ta ce an kai mata hare-hare masu linzami sama da 300. Sojojin Isra'ila sun ce da tsakar daren shekaran jiya ne Iran ta kai musu hare-haren makamai masu linzami sama da 300 da jirage marasa matuƙa a hari na farko da ta ƙaddamar a yankin Isra'ilar. A jawabin da aka yada a kafar talabijin ɗin ƙasar, mai magana da yawun sojin Isra'ila, Rear Admiral Daniel Hagari, ya ce an gano kashi 99 cikin 100 na makaman da aka harbo. Ya kuma ce sun shirya tsaf domin kare ƙasarsu. Ya ce sojojinmu sun shirya tsaf, tuni jiragen yaƙi ke sararin samaniya cikin shirin kare ƙasarmu. Wasu daga cikin makaman sun faɗa sansanin sojin sama na Nevatim da ke kudancin Isra'ilan, sun kuma lalata ababen more rayuwa. To amma dai kafin mu kai ga batun martanin ƙasashen duniya, ga cikakken ƙarin hasken Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin tsaron a tarayyar Najeriya.
To shi wannan rikici da ake magana na tsakanin wato Isra'ila da Falastinu, wanda yanzu ya ita kanwa uwar gami ƙasar Amurka ta ƙara ƙoƙarin yunƙurin faɗaɗa shi da launa shi da ɗaukar sanya shi ya ɗau sabon salo, wanda ya shigar da ƙasashen Lebanon da Syria da Taki da ma sauran ƙasashe na wannan yanki na 'yan baruwanmu. In muka kalli irin yadda ya jefa ƙulla dangantaka da kuma samun wasu fahimta a waɗansu ɓangarori tsakanin ita Iran ɗin da waɗanda ta daɗe tana adawa da su ko suka daɗe suna adawa da ita, da kuma irin mummunan harin da ba a taɓa tsammanin cewar za ta iya kaiwa Isra'ilan ba kuma ta kai, wannan komai zai iya faruwa, kamar yadda wasu suke hasashen cewar zai iya tafiya ya kai ga yaƙin duniya wato na uku. To amma duba da cewar ƙasashen da suke ƙara ƙarfi irin su Amerika da Rasha da China da sauran makamantansu, na ji ƙasar Amerika, shi shugaba Biden ya yi ƙoƙarin cewar a maza a yi ɗauki matakin diplomasiya na warware wannan matsala, duk da yake ta bayan gida ita ƙasar Amerika ɗin tana ƙoƙarin iza wutar rikicin da kuma wato kamar tattara ƙawayenta don ganin cewar sun ba da gudunmuwar abin da ita Isra'ila za ta iya yi don samun kariya daga Iran ko kuma kaiwa Iran ɗin hare-hare makamantan haka. Don haka wannan babu irin abin da ba zai iya haifarwa ba, amma dai ba ma fatan a ce an kai ga wannan yanayin, domin akwai makamai na ƙare dangi waɗanda idan ƙasashen da suke da su ya kai ga za su sake su, zai iya kashe aƙalla mutum biliyan 2 a duniya, domin zai shafi kowane sashi na duniya ta hanyar ruwa da abinci da sauran abubuwa makamantan haka waɗanda ba sai na tallata su ko na fassara su. Muna da fatan kada a kai ga haka nan ɗin.
To sannu da ƙoƙari ɗan mutanen Getso, yanzu kuma sai batun martanin ƙasashen duniyar dangane takaddamar Iran ɗin da Isra'ila, wanda masanan suka ce za ta iya haddasa yaƙin duniya na uku matuƙar ba a kai zuciya nesa ba. Da farko dai za mu fara ne da kalaman Biden, wanda a jiyan ya ce zai karɓi baƙuncin ƙasashen G7 don su tattauna akan harin da Iran ɗin ta kai wa Isra'ila. Shugaba Biden ya ce za su tattauna da 'yan G7 ɗin ne don ɗaukar matakin diflomasiya na bai ɗaya kan harin da Iran ta ƙaddamar ga ƙasar Isra'ilan. Shugaba Biden ya ce jiragen sojin Amurka da ke lalata makamai masu linzami da aka aika yankin domin taimakawa Isra'ila sun gano kusan dukkan jiragen marasa matuƙa da makamai masu linzami da aka harba yankin. Iran dai ta ce hare-haren suna a matsayin martani kan harin da aka kai ofishin jakadancinta da ke birnin Damascus na ƙasar Siriya a farkon watan nan, wanda ta zargi Isra'ilan da aikatawa, duk da dai Isra'ilan ta musanta.
A hannu guda, tuni wasu ƙasashe suka nuna buƙatar taimakawa Isra'ila domin ta kare kanta. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce sojojin Amurka sun kakkaɓo makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa. Haka zalika akwai jiragen yaƙin Birtaniya cikin waɗanda ke taimakawa Isra'ilar, kuma mai magana da yawan sojin Isra'ila ya ce Faransa ta ba da gudunmawa ta hanyar sintiri a sararin samaniya. A halin da ake ciki kuma, ƙasar Jordan ta fitar da wata sanarwa inda ta ce ta kakkaɓo wasu abubuwa da suka shiga sararin samaniyarta. To sai dai ita kuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce duniyar ba za ta iya jure wani yaƙi ba. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniyan Antonio Guterres shi ne ya yi Allah wadai da harin da Iran ɗin ta kai wa Isra'ila, inda ya buƙaci ɓangarorin da suka yi zuciya nesa. A cewar Guterres, "Ina kira ga dukkan ɓangarorin da suka yi zuciya nesa domin gujewa duk wani abu da zai janyo yin fito na fito ta ɓangaren soji a Gabas ta Tsakiya," kamar yadda ya rubuta cikin wata sanarwa. Haka kuma Guterres ya nanata cewa yankin koma duniya ba za su iya jure shiga wani yaƙi ba. Haka zalika ƙasar Iran ta gayyaci jakadun Birtaniya, Faransa da kuma Jamus. Wani rahoto da ke ishe BBC ya tabbatar da cewa ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta gayyaci jakadun ƙasashen Birtaniya, Faranshi da kuma Jamus domin yi wa jami'an diflomasiyar ƙasashen yamma tambayoyi kan abin da Tehran ta bayyana da matsayarsu na rashin ɗa'a dangane da harin ramuwar gayya kan Isra'ila. To sai dai ƙasar Iran ɗin ta gargaɗi Isra'ila cewa za ta ɗanɗana kuɗarta matuƙa idan ta rama harin da ta kai mata. Iran ta sake yin rangadi ga Isra'ila a jiya Lahadin, inda ta ce kada ta mayar da martani kan harin da ta kai mata, kuma matakin da za ta ɗauka na gaba zai yi muni idan hakan ta faru. Babban hafsan sojin Iran Manjo Janar Muhammad Bagheri ya shaidawa gidan talabijin ɗin ƙasar cewa idan Isra'ila ta mayar da martani, matakin da Iran ɗin za ta ɗauka zai fi girma fiye da harin da aka kai a daren Lahadin da ta gabata, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Iran ta kuma gargaɗi Washington cewa goyon bayan Isra'ila na ta ramuwar gayya zai kai ga janyo ta kai hari kan sansanin sojin Amurkan. Tun da farko tawagar Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi misali da tanadin tsare kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarƙashin doka mai lamba ta 51, ta kuma ce ƙasar ta yi la'akari da wannan lamari ta kammala lugudan wuta da ta kai, yayin da kuma ta gargaɗi Isra'ila kan sake yin wani kuskure. A wani ƙaulin kuma, Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya yi Allah wadai da harin da Iran ta kai wa Isra'ila a ranar Lahadin da ta gabata, amma ta tabbatar da cewa jiragen saman Birtaniyan sun harbo wasu jiragen Iran marasa matuƙa. A cewar Sunak, abin da muke buƙata a yanzu shine kwantar da hankali, inda ya ƙara da cewa Birtaniya za ta yi aiki da ƙawayenta don ganin rikicin bai yaɗu ba. Birtaniya ta shiga cikin shirin haɗin gwiwa na ƙasa da ƙasa don daƙile makamai masu linzami da jiragen da Iran ta harba, in ji Sunak. Rundunar sojin saman Birtaniya ta aika da ƙarin jiragen sama zuwa yankin. Sunak ya ce harin da Iran ta kai wani hadari ne wanda ya yi Allah wadai da shi. To sai dai kuma ita Iran ɗin tuni ta shaidawa ƙawayenta batun kai harin sa'o'i 72 kafin faruwarsa. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Hussein Amir Abdollahian ya bayyana cewa Iran ta sanar da maƙwabtanta har ramuwar gayyar kan Isra'ila sa'o'i 72 gabanin faruwarsa. A cewar Hussein, kusan sa'o'i 72 kafin mu gudanar da harin, mun sanar da abokanmu da maƙwabta a yankin cewa Iran za ta iya ɗaukar mataki kan Isra'ila. Ya kuma ce Iran ta sanar da Amurka cewa har-haren da ta kai wa Isra'ila za su kasance taƙaitattu da kuma kare ƙafta yayin wata ganawa da jakadun ƙasashen waje. Tuni ita ma ƙasar Rasha ta yi kira da ɓangarorin da su yi taka tsantsan. Rashan dai ta yi kira ga dukkan ɓangarorin da su yi taka tsantsan da kuma nuna damuwarsu kan yaɗuwar rikici bayan da Iran ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ilan cikin daren Lahadin da ta gabata.
Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ce ta bayyana hakan cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce mun dogara da ƙasashen yankin wajen ganin sun magance matsalolin da ake fama da su ta hanyar siyasa da diflomasiyya. Moscow ta ƙara da cewa sau da dama ta yi gargaɗin cewa Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kasa mayar da martani mai kyau game da harin da aka kai kan ƙaramin ofishin jakadancin Iran a ƙasar Siriya, wanda ya sanadin mutuwar jami'ai bakwai na dakarun juyin juya halin Iran da suka haɗa da manyan kwamandoji. Hakan na zuwa ne bayan da Amurka da Birtaniya da Faranshi suka nuna adawa da sanarwar da Rasha ta rubuta wa Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda zai yi Allah wadai da harin da aka kai haraba ofishin jakadancin Iran a Siriyan. Iran ta zargi Isra'ila da kai wannan hari, amma Isra'ilan bata ce uffan ba kan rahotannin ƙasashen waje. To sai dai wani lamari mai ban ƙaye kuma shine biyo bayan harin makamai masu linzami da Iran ta kai wa Isra'ila, ɗimbin magoya bayan Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗauke da alamomin Falasɗinawa sun fito kan titunan birnin Tehran domin yin murna. Ana ganin harin yana da matuƙar muhimmanci ga ƙasar wajen ganin ta ci gaba da riƙe amincinta tsakanin ƙawayenta na yankin da kuma magoya bayanta na cikin gida. Babban hafsan sojin ƙasar, Manjo Janar Muhammad Bagheri, ya bayyana cewa cikin wuraren da aka kai wa harin a Isra'ila har da sansanin sojin ƙasar na Notam, inda jiragen F-35 suka tashi makonni 2 da suka gabata, wanda ya sanadin mutuwar kwamandojin dakarun juyin juya hali bakwai a ƙaramin ofishin jakadancin Iran da ke Damascus. Ya ce Iran ta cimma manufarta kuma ba ta da niyyar ci gaba da kai hari. Shugaban Iran Ibrahim Raisi ya yi gargaɗin cewa duk wani sabon hari zai janyo mai da martani daga Iran. Da alama dai halin da ake ciki a Iran ya karkata ne zuwa ga kawar da tashin hankali. Haka zalika, da alama jami'an soji da na gwamnati sun gamsu da harin na daren Lahadin da ta gabata. Da alama Iran ya nuna ba ta da niyyar yin ƙarin ɓarna ko asara. To amma dai bari mu muku tariyar baya dangane da dalilin kai wannan hari ma. To wai ko me yasa ma Iran ɗin ta kai wannan hari? Haka zalika, me yasa ƙasashen biyu suka zama abokan gaba? Kuma wani saƙo ne Iran ɗin ta aika ta hanyar wannan hari? Ga dai amsar waɗannan tambayoyi. Iran tana so ta mayar da martani ne bayan harin da aka kai a ranar 1 ga watan Afrilu a ƙaramin ofishin jakadancin ta da ke Damascus, babban birnin ƙasar Siriya, wanda ya sanadin mutuwar manyan kwamandojin Iran ɗin. Iran dai ta zargi Isra'ila da kai harin na sama, wanda take ganin ya saɓawa 'yancin kanta. Isra'ila dai ta ce ba ita ta kai harin ba, amma ana kyautata zaton ita ce ta kai shi. To sai dai tuni ƙasar Isra'ilan ta bayyana cewar ya zama wajibi ta mayar da martani ga Iran ɗin a lokacin da ya dace. Wani ɗan majalisar yaƙin Isra'ila, Benny Gantz, ya ce ƙasar Iran ɗin za ta ɗanɗana kuɗarta dangane da harin da ta kai mata, kuma za ta mayar da martani a lokacin da ya dace. Wata sanarwa da aka fitar a jiyan gabanin taron majalisar yaƙin Isra'ila, Gantz ya ce za mu gina haɗin gwiwa a yankinmu, kuma Iran za ta ɗanɗana kuɗarta a lokacin da ya dace a gare mu. Kuma abu mai muhimmanci, idan muka fuskanci muradin maƙiyanmu na cutar da mu, za mu ci gaba da haɗa kai da ƙara ƙarfi. Gantz ya ce ya kammala tattaunawa da ministar harkokin wajen Jamus, Annalena Baerbock. A cewar Gantz, mun tattauna da farko game da wajibcin samar da haɗin kai a duniya don daƙile ta'addancin Iran kai tsaye da kuma ta hanyar wakilanta a yanki da kuma duniya, in ji Gantz a wani saƙo da ya wallafa a shafin sada zumunta. Tuni ƙasashen G7 suka jaddada goyon bayansu ga ƙasar Isra'ilan. Shugabannin ƙasashen mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya G7 sun yi Allah wadai da harin da Iran ta kai wa Isra'ilan, tare da jaddada goyon bayansu ga Tel Aviv. Sun kuma ce za su yi ƙoƙarin daidaita al'amura a yankin Gabas ta Tsakiya. A cewar sanarwar G7, tare da ayyukanta, Iran ta ƙara ƙaimi wajen taɓarɓarewar al'amura a yankin, tana kuma fuskantar kasadar haifar da tashe-tashen hankula a yankin. Dole ne a kaucewa hakan. A sanarwar da shugaban G7 ɗin ya fitar, ministan harkokin wajen Italiya Antonio Tajani ya ce yana fatan Isra'ila za ta yi taka tsantsan kan martanin da za ta mayar. A ƙarshe, ita ma tuni tarayyar Najeriya ta bi sahun sauran ƙasashen waje Inda ta buƙaci a kai zuciya nesa kan barazanar Iran da Isra'ila. Gwamnatin Najeriya dai ta sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar a jiya Lahadi, inda ta kira ga ƙasashen da su duba batun warware rikicin cikin lumana domin samar da zaman lafiya da kuma tsaro a duniya baki ɗaya. To masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyar tashar ta GTR Hausa. Da yardar mai duka za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari domin kawo muku halin da ake ciki na wannan takaddama da ta taso, wanda masana suke hasashen matuƙar ba a yi taka tsantsan ba za ta iya haddasa yaƙin duniya a karo na uku. Ta Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.